To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kamar kullum, kamar yadda aka sani da sunana Aliyu Muhammad. Gani tare da Buhari Shagon Yalo Dan Suru. A damban da zai fafata da Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda ranar Lahadi, wato wannan Lahadi mai zuwa kenan. Buhari, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu.
Ta ce ka ɗaga murya fa, Buhari.
Barka da Eh mana, gaskiya ne.
Ai da namiji nake tare.
Barka, ya kake?
To Buhari, wa an ce ƙarshen tika tiki tik, in ji Bahaushe ko? Ka buge a yi kullum a gidan nan kisa biyu wanda a gabanmu aka yi wannan damban. To amma yanzu ta haɗa kafa da inda ni a gani na fa nake gani zai wahala ka fita. Shine Alasan Garkuwan Bahagon. Wai da kai da Alasan ma kisa da nawa da nawa kuke ne?
Alhassan dan mu ya buge ni kisa ɗaya Kano.
Kisa ɗaya maka? To gashi dambe ta sake haɗa ku yanzu. Ka san dai damun akwai fushi na kisan da kai wa Buhari. Bin duka an ce tura ne wanda kai wa a yi kullun kai. Duka yan su jama'a suna cewa tura kai masa ɗaya, an ce ƙafarsa ka riƙe ɗaya, kuma an ce zamewa ma yi ya faɗi. To yanzu ga damban na san Alasan yana riƙe da wannan kisan da kai wa a yi kullun. Ya kake kallon wannan damban naka da kai da Alhassan? Ni ina ganin kamar zai wahala ka fita a wannan damban, Buhari.
To ai kai kace. Kai abin Zai iya yiwa ni ba shi na gano ba.
Saboda ba sana'a ta bace.
Ai duk abin da Allah zai ya riga ya yi. Bare ba kawai Allah dai ya ba mu sa'a. Amma ni ai idan ba ko da waye yanzu ai kawai sai dai na ga an tashi.
Kai kana ganin ai shi ya so mace mu Alhassan hanya ce? Ai ba ka so mace mu Alhassan hanya waje ko hanya ce?
To in dai ko ma me ai dai kana gani dai.
A me nake gani?
Kana gani mana.
Tunda ni ba duka na ake ba, ai ba zan ce ba za ka ce in ka ce ina gani, ai kamar ni ma ana duka na san zafin hannu, ai ni ba san zafin hannu ba. Me nake gani?
Ai duk ɗan dambe hanya ce, sai in ba damben yake ba. Amma duk ɗan dambe hanya ce, in dai aka samo ka ai dole ka yi kwanciyar ka. Amma ka san yacce aka yi ba.
Alhassan dai yana cikin jarumai a cikin Jamus ma gaba ɗaya. Kuma yana cikin wanda ko kai na tambaye ka dole ka ce Alhassan jarumi ne, haka ne? Kuma dole ka ce Alhassan yana cikin a cikin Jamus, dole a yanzu ka ce masa na ɗaya ko kuma ka ce masa na biyu. Ana ganin cewa wannan damben da kai da Alhassan kamar kayi zari. Haka ne?
Eh mana, to ai haka ake yi dama.
Kayi zarin?
Ai Kamar yi abu ya ma yawa ko?
Ka san me zari da Hausa? Yauwa, eh.
To amma sai an gwada hakan sannan ƙwarai. Ai kowa da haka ya tashi. Shi ba da shi lokacin da ya dambar dogo wa ya sa ran zai buge dogo? Ai sai da aka gwada. Ai ita dambe ko da waye kawai, ko da ba a yi ba, in kana ganin yafi ƙarfin ka kawai ka ƙara. Me ya wuce dai a buge ka ka faɗi ka tashi, in dai ana yi ba za ka rama. Bare ma to dambe.
Wannan kalaman naka yana nuna min cewa kamar tun yanzu ka ba da gari, ka bawa Alhassan kisa. Gurmaɗa za su ce bai kamata ka faɗi wannan kalmar magana.
Wace kalma?
Da cewa in an buge ka kawai dai faɗuwa ce, a buge ka ka tashi.
To akwai ranar ma da waye wannan nan ba ne ba a buge ba.
A gurmaɗa za su so su ji ka ce kawai duka ɗaya za ka yi wa Alhassan.
A'a, to shi duka ɗaya zuwa yake yi. Zan iya tafiya duka ɗaya in buge shi. Zan iya tahowa duka ɗaya ya buge ni. Zan iya tafiya ma mai bai raka tare da shi. Ka san abin da Allah To ka gani duk cikin abun Allah ne.
Zai iya kawo duka ma kila ya faɗi. To misali Buhari, a gurmaɗa suna sauraron ka, Jamus ma suna sauraron ka. Ka san Jamus suna da fushin wannan turan da kai wa a yi kullum guda biyu.
Da bayan zagaya ni ko me in ma bangaje ne. Wani ma ce kokuwa.
Wasu suna da wannan Yi wa gurmaɗa alƙawari, a kana ganin ka, kar ka ce min wai baka sani ba. A ganin ka a turmi na nawa kake ganin wannan da kai da Alhassan za a yi ta ta ƙare, ko kai ko shi?
Ta dan baya ba wanda ya sai ce mata ga lokacin da za a gama ta. Kamar mace ce da ciki baka san yaushe za ta haihu ba. Kowane lokaci za ta iya haihuwa. To kamar haka ne.
Buhari, dukkan alamu yana nuna kamar gaban ka da dai ko dai a ɗauko maka a canja Alhassan ina ɗauko maka wani ne ɗan mai ɗan taushi taushi.
Ai ni duk wanda ya san dambe na in ma ba da ƙwari ba ni ban san dambe inda.
Ko a kawo ma jino ne?
Haba na ɗan nan ba ga kai ka ce ai ba san jiya muna cikin dambe ka rarraban ka kai ni sama, a'a ana dambe a ƙasa zaka ɗaga ni sama, ina za ka kai ni?
Ni na ɗauka kai ma ƙugu ba.
Wallahi ni har yanzu ba sai daga baya sai har mamaki riƙe na ga bidiyon yana ɗan lankwasa yanzu na lafiya lau nake shi. Wallahi ya so karya ni. Wannan inda kai
Yanzu kana ganin aka da Alhassan da shi, wanne kake ganin zaka ɗan fi jin daɗin dambe da shi?
A ai ba haɗi ma. Ai shi Alhassan zai buge ka ka buge shi ne. Amma wannan ga ka lalubo ka kau da fuskar ka ta wani dadume baka san ma inda zaka buga ba. Da ka samu sa'a mutum kuma ka ɗaga shi sama, ina aje wannan damben? Ai hauka ne wannan.
Ai dan baka buge ni in buge ka, in faɗuwa ta zo mu in faɗi, in ta zo ma kawai ka faɗi shine. Komai zai iya faruwa a dambe.
Yanzu wannan damban da kai da Alasan, Alasan yana ikirarin cewa yana son damun ta haɗa ku. Kamar yadda kai kake ganin cewa kai ma damun kana Allah Allah ta haɗa ku.
Garanti a buje na aka yi ba. Ta kuma.
A ina Alasan ya buge ka?
A Kano.
Kano? Kana ganin zaka share Gurmaɗa haushi na wannan kisan da ya maka a Kano?
Insha Allah.
Ko kuma kana ganin za a zama 2-0, ko kuma kana ganin za a zama 1-1?
1-1 da yan Allah da ziron za a goge.
Za ka goge zero?
Insha Allah.
To yi wa Gurmaɗa alƙawari.
Ina kowa fatan alkhairi kuma a taya mu da addu'a. Ba ma wannan damban ba, duka kowane dambe Gurmaɗa da arewa da kudu duk a taya mu da addu'a, fatan alkhairi.
Yanzu a Jamus in ba Alhassan ba, wani ne kake so da muka ga dan ta haɗa ku da shi irin wannan damban na kuɗi?
A'a, ni yanzu kowaye ni ba wanda nake jira, amma duk wanda ta haɗa mu da shi haka take.
Ana ganin Gurmaɗa Alhassan yana daga cikin wanda ya toshe musu hanci ganin wannan dogo Mai Takwasara. Kuna ganin kamar wani, kamar shine wani, me za mu kira abin ne, ba za mu ce kamar gunkin Gurmaɗa ba, za mu ce kamar wani magic ɗinku, kuma ya buge dogo Mai Takwasara har kisa huɗu. Gurum jamawa suna ɗagawa duk sanda dogo ya shigo, Alhassan ya shigo, suna ɗagawa Alhassan haka huɗu.
Shi bagon zayar nawa yake ɗaga mai?
A to ni ban sani ka faɗa.
To ai sai ka duba, ai ba a media ake gani ba. Sai ka duba a media.
A ni ido da ido nake gani.
To cikin bagon zayanin ya zo, ka bari ka gani zai ɗaga mai ko nawa zai ɗaga mai.
Nawa zai ɗaga masa?
To ai sai dai ka duba, gaskiya ba zai iya faɗa ba ko? To kawai ka duba za ka gani. In kai dai kaga ta dogo Mai Takwasara ya ɗaga huɗu, to ka duka yi sacin ɗin damben bagon zayanin da Alasa. Ko kisa nawa gani sai ka bar labari.
To yanzu kana ganin zaka ɗan sharewa shi dogo haushi ranar Ladin nan da ke?
Insha Allah.
To da duk wanda yanzu ya buge dogo, ya buge Alasan, yana ƙara sharewa dogo Mai Takwasara haushi. Haka ne?
Haka ne, gaskiya ba haka ba ne.
To ya me yasa ya zama ba haka ba?
To kawai dan an buge Alasa sai a share mai haushi na me?
Eh mana, Saboda kisa hudun da ya masa.
Bai da haushi. A'a ba, ai dogo yanzu komi aka yi mai bai da haushin kowa.
Masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin kallon gumurzun da za a yi da Buhari Shagon Yalo da kuma Alasan Garkon Bagon 'yan sanda. Damba na farko kenan, damben naira ɗaya ɗaya, ina ga har naira kusan 100,000 da 'yan mutsa mutsai. Sai damba na biyu wanda za a fafata tsakanin ɗan Alin Bata Isakka da Ayi Kullun na ɓangaren wato Jamus. Sai kuma wanda za a fafata tsakanin Junior Ramadan wanda ya ɗaga Buhari ya narka da ƙasa da kuma wato 'yar mage bata baki daɗin goyo. Ka sa masa suna Aibu Wasan?
Aibu Wasan, amma za ka haɗa da mai wayau za ka ɗauru.
An ce yar mage magudin wannan yake saboda ƙarfinsa.
Ƙarfin me?
Eh.
A yawa a nan take ba, inda yan mage ne sai an tashi.
To
Wasu laluma wasu ba zai ɗaga shi ba. Ba wai sai ya san haɗa jiki ba. Ni ma da muka haɗa jikin na tunanin zai iya riƙe shi ne.
Ya ce makogoro ka riƙe ba.
Awa, to ka duba dabba bana na hannu na kawai wuyan shi hannu na yake ba, kawai ji ne na tafi sama, amma yan mage ai ba zai ma samu dama.
To masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi domin kallon wannan ƙayatattun wasanni da za a fafata a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci, gani tare da angon Aju na wannan Ladi. Kamar kullum dai, kamar yadda ku sani, sunana Aliyu Muhammad. Autan makaɗa gaida 'yan kallo.
To assalamu alaikum jama'an duk duniya, ina muku fata da kai da kyawun zato. Mai magana shine Autan Makaɗa.
Ta babban mahaukaci kace duk duniya.
To ni malami wanga maha.
To wannan Autan Makaɗa, kai ne angon Ajo wannan Ladi, kuma na san ko ba komai dai kai kana da amininka, babban amininka ko kuma babban mai gidanka. Ban san mai gidanka zan kira shi ko amininka ne da zan kira ka, Garkuwan Cindo.
Duk da kace ma haka ne, daidai ne.
Amininka ne ko mai gidanka ne?
Duka.
Sai ka ga, sai kai zaka faɗa duniya da kanka, mai gidanka ne?
Amini na ne.
Amininka ne ba mai gidanka ba. Garkuwa, kana jin ayyuka Autan Makaɗa ya ce kai aminin sa ne ba mai gidansa ba ne.
Amini na ne kuma mai gidana ne duka.
To shikenan, ka yarda da mai gidanka ne. To Autan Makaɗa, ga shi ajanka kuma ga wannan shi sarki Garkuwan Cindo ana tunanin yana hanya. Ga Ayi Kullum a gidan nan, ga Jino Ramadan a gidan nan, ga Alasan a gidan nan. Kana ganin wa kake ganin shi sarki ya cancanta a ce ya buga ranar ajanka?
Gaskiya ne.
Mutum ukun nan kana ganin dai yanda Jino Ramadan ya yi sama sama da Buhari ya maka shi da ƙasa.
Gaskiya ne. Ni na da son su yi ta haɗo su da ayi kullum ɗin. Don saboda yasa abin da yasa na ce musu ta haɗo su da ayi kullum. Ya taɓa buge garkuwa ɗin a Sokoto. Shi yasa ni ga son ya ansa fansar shi tsakanin shi da ayi kullum. Duk nan daga cikin su ai ba wanda ya buge garkuwa waɗanda dai a gidan nan da Alasa ɗin da shi Jino, kaga duk ba wanda ya buge garkuwa, shi kaɗai ne da ya buge a garkuwa a Sokoto. To shi ni ga son Allah kawo shi lafiya ya ansa fansar shi.
Kusan za mu iya cewa a yi kullum ya buge garkuwan Cindo a jihar Sokoto. Amma kuma shi garkuwan Cindo yana faɗa cewa babu wanda yake jin yana ɗan shan wahala da damba da shi kamar shi Alasan garkuwan Bagon 'yan sanda. Duk sanda ya damba da Alasan da kyar yake fita. Kana ganin ba za ka so a ce ta haɗa shi da Alasan ba?
A to Alasar duk ɗaya ne ai da ayi kullum da shi ɗin, kana ji ko? Ni ba wanda zan ji shakku tsakanin shi da damben shi da garkuwa wallahi. In dai damben shi da garkuwa ni wallahi ban ma kawo lissafin cewa wai shi Alasar ga zai buge garkuwa, don ban ma kawowa. Ai ko ya buge garkuwa ma ai bai yi wani abu ba, ko ba ba, tunda ai garkuwa sama yake da shi a harkar dambe. To da ya bai garkuwa yanzu ai ba wani abu ne yayi ba.
Bara mu zo damben Buhari Shagon Yalo da Alasan garkuwan Bagon 'yan sanda. Kusan an haɗa damben ne kimanin kuɗi ₦100,000 da 'yan motsi. Kana ganin cewa shi Buhari Shagon Yalo zai fita a wannan damben ana ka ganin?
In Allah ya so ya yarda zai fita kuwa. Zai fita in dai an ga tsaye da ƙafa zai ɗauki wannan abun nan.
Aka tsaye da ƙafa ka ce fa?
Eh, in aka ɗauki ya in dai tsaye da ƙafa fa, in sha Allah sai tsaye da ƙafa bai nuna wayo ba. To in Allah ya so ya yarda ba zai wuce da shi.
Akwai autan na Aisha a wannan gidan damben. Wai wane jarumai ne ma, lissafa min jarumai wanda suke ɓangaren Gurmaɗa wanda kake ganin cewa lalle jarumai ne za su iya fidda kai kunya? Dan ka san dole in ce fidda kai kunya. Ka san abin da yasa na ce maka fidda kai kunya? In ba a yi dambe a gidan nan ba ranar Ladi ya biya 'yan kallo. Ai kai kake cikin kunya. Za a ce ajanka. Dan mu za mu haska. Za a ce ajanka ba a burge 'yan kallo ba. Waye wasu jarumai ne a Gurmaɗan nan wanda kake ganin cewa tabbas za su fidda kai kunya ranar wannan ajan naka?
Eh to ai duk wanda annan gidan, duk ɗan damben da annan gidan in dai Gurmaɗa ne ba wanda ba zai hidda ni kunya ba, tunda kaga akwai Buhari, akwai Manu, akwai autan na Aisha, akwai autan Reza, duk suna nan kuma in Allah ya sa duk za su hidda ni kunya a nan gidan. Duka ba wanda na ɗebe daga ciki wallahi, sai dai kawai tohuwanta kawai wasa.
Idan ka kalli in ka cire Alasan, ka cire Ayi Kullum, ka cire Jiniyo, ka kalli ɓangaren Jamus ɗin nan, ka lissafo min jaruman da suke ɓangaren Jamus. Wa kake so waɗannan jaruman da ka lissafa min, Manu, Autan Reza, Autan na Aisha, a ce sun doka ɗaya bayan ɗaya kake so ka ce a ce dan ba ta haɗa su da su sun yi ranar Ladin?
To ai ni in an ka cire wa'annan ɗaya a gefen arewa ta ɗaya ai ba wani su waye tunda da ai ka ga dai autan
Kana so ka ce mun duka Jamus babu jarumai sai su Alasan, sai Alasan garkuwan Bagon 'yan sanda.
To ai su ne ai su ne kawai a nan in dai a nan gefen Jamu ne a nan gidan wanda dai za a ce za su tsaye da ƙafar su a wahala ba yau ne. To su wannan su Shansu ne, su dogon Shansu, duk kaga su ne a nan gida. In ba su ba to su waye a nan gidan? Eh, to Ushu daga cikin su, shi Ushu daga cikin waɗannan gehen ga namu waye ne to yake tsayawa a wahala da shi?
Ka manta da Ushu wanda kuke kare jini buri jini da shi?
Waye ne zai tsaya? Ushu dai kaga dai ba yi da Buhari ko ba haka? Kuma sannan Manu bai hita ga Manu balle autan na Aisha. Eh to waye ne zai yi da shi daga cikin gehen mu? Tunda kaga autan Aisha.
Akwai autan auta fa wanda shi ma ka san yaro ne mai tasowa sosai.
Eh to auta
Akwai autan, akwai wannan yaron autan Garba ɗin nan.
Eh to gaskiya ne kuma.
Duka jarumai ne.
Eh kuma kayi magana kuma ai to ai Manu na nan. Manu na ai shi autan ɗin suna dambe da Manu. Suna da kowa san kowa.
Kowa ya san kowa kenan.
Autan Garba suna dambe da Buhari. Shi ya sani shi autan Garba bai taɓa dambe da autan na Aisha ba, amma shi auta yana dambe da autan na Aisha. Amma
Bari an taɓo maka ɗan gorin da na saba yi muku Gurmaɗa. Yawanci ana cewa ku Gurmaɗa idan kuka tashi aju, in kuka gayyata 'yan wasa ba su cika zuwa ba. Me yake sa haka?
To ai kowa da irin nashi rayuwa, ko ba haka ba ne? Kowa da irin nashi rayuwa. Shi wannan kawai ka gane.
Amma haka ɗin ne ko kuma dai ni ne na faɗa? Kada 'yan kallo su ce ni na ƙirƙiro na faɗa.
Ai ka san me? Ai ba za a yi jam'i a ce gaba ɗaya ba. Akwai wanda suke zuwa.
Ai kaga irin Manu ni a irin nawa rayuwa, kaga dai Manu dai ƙani namu, ƙani mu ne dai ko. To amma na san ina da tabbacin da Manu ko yana Lagos na kira Manu na ce Manu ina da ajo a wani wuri, Manu zai hau mota ya zo ba da kuɗi na kuma da kuɗin nashi zai hauro mota ya zo nan garin.
Manu ya fita zakka kenan.
Garanti shi wannan ina da wannan hakikan Manu na min wannan. Wallahi ba lai ma a nan ina Gwagwalada. Ai kaga tun ma ajon bai zo ba kuma ya zo, kuma yana jin labarin ajon ya ce to ya tsaya sai an gama ajon ma an zai tafiya zai tafiya.
To autan na Aisha, bara mu autan makaɗa kai, bara mu baka minti 1. Na san akwai masu gidajen ka wanda baka gayyata ba a ajan nan. Bara mu baka minti 1, kada ka wuce minti 1. Waye da waye wanda kake so ka ga a yau a wannan ajan naka sun zo sun fidda kai kunya, a kana zaune a ce sun zo suna, ka san idan baka samu kuɗi ba za a ce autan makaɗa bai samu kuɗi ba. Idan masu gidajen ka suka zo kuma na san kila za ka kwashe ta. Wa kake so ka gayyata wanda ka san cewa lallai za su zo su fidda kai kunya a ranar wannan ajan naka?
Gaskiya ina gayyatar mai gida Sidin Sokoto, shine lamba 1, sai irin su Alhaji Haya Kash Ankari duk ina iya gayyatar su. Ga mai gida Murtala duk ina musu gayyata, su mai gida Salisu duk gaba ina gayyatar ku halin wannan ajon da za mu a nan gidan Idris Ɓamɓarewa Maraba.
To masu kallo, autan makaɗa kenan wanda kuka ji muka tattauna da shi a wannan ajo nasa. Kamar yadda na faɗa da farko nace shine angon aju. Angon aju. Autan makaɗa, idan aka maka ajan nan kila kai ma ka je ka angwance ne, ka san akwai wanda nake fira da shi ya ce wai ana yi masa ajo zai je angwance.
A ni ma auren zan yi ni ma.
Kai ma auren
In aure zan yi Allah lokaci, ko ba haka ba? Ai ka san komai da lokaci ake, ko ba haka ba? Ba za ka ce ka je ka yi abin da lokaci bai ba, kaga ba zai yi ba kuwa. Komi za ka yi, ka yi cikin lokaci. Ni ma zan yi aure in Allah ya kawo lokaci.
To masu kallo, ku bibiye mu ranar Ladi a wannan gidan damban na Idris Ɓamɓare. Ba fa kamar yadda na gaya muku, banda damban Alasan garkon bagon 'yan sanda da shi Buhari Shagon Yalo, akwai damban shi Junior Ramadan da 'yar mage, akwai kuma damban ayi kullun da dan Alimba ta Isakka. Sannan akwai gurmaɗo irin sarki garkon da idan ya zo shi sai ya zaɓa wanda zai doka. In ta kama a canja za a canja, amma dai muna sa ran zuwan sarki garkon da a wannan gidan dambe, domin kuma irin su dogon dogo duk su ma muna sa ran zuwan su insha Allah rabbi. Masu kallo, ku bibiye mu ranar Ladi nan domin kallon bawa, wato kashewa kwarkwata idan ku a wannan gidan dambe. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.